أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan wani ɗan takaitaccen jawabi ne da nake son zan gabatar da shi da kuma tsokaci a kan abubuwan da suke faruwa na kwanan nan a wannan gari namu mai albarka, garin Bauchi, wanda ya zama na abubuwan sun ɗan ɗauki hankalin mutane, musamman wasu daga cikin malamai masu da'awa waɗanda suke wasu garuruwa daban-daban, waɗanda da wanda ma suke cikin Baucin da ma wanda ba sa cikin Bauchi amma suna wasu garuruwa daban-daban. So ala ayyi halin, ina son zan yi wannan tsokaci ba don komai ba, don in haskawa duniya fitila dangane da abubuwan da yake faruwa game da janibin wannan mutumi na nan namu na garin nan, wanda wato hukuma, wasu daga ɓangarorin hukuma suka nemi farautansa kwanan nan. To amma kuma ya arce, ya yi gudun fanfalaki, wanda ala ayyi halin abubuwan da suka sa a kwanakin baya ya ja muka yi shiru akan wannan mas'alan da dukkan abubuwan da yake faruwa da shi wannan mutum na Dutsen Tanshi, Dr. Jaki, ba komai bane. Dalili ne guda ɗaya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sani, shine duk lokacin da ka fito za ka yi magana irin waɗannan, shi mutumin Dr. Jaki da kuma almajiransa sun raya wa zuciyansu cewa duk lokacin da ka fito ko wani abu ya same shi irin wannan, kana murna da abin da ya same su, irin a matsayin waddu ma anittum. Haka suke ɗaukan mu, muna murna da abin da yake samun sa, muna murna in ya shiga cikin halin ha'ula'i, ya shiga cikin tashin hankali. To wannan abubuwan sai suka jawo kawai wani sa'in gwanda mutum ma ka ja bakin ka kai shiru. Kana abu dan Allah, kana abu dan ayi mutane su fahimta. Shi yanda yake da daman da baki da zai buɗe baki ya yi bayani, ya faɗi ƙarya, ya faɗi gaskiya, ya zagi wanda yake so. Mu ma fa Allah ya tsaga mana bakin nan. To amma illa iyaka niyya ce ta bambanta. Mu wace irin niyya muke amfani da shi? Mu muna duba Allah, muna amfani da niyya mai kyau. Shi kuma yana duba son zuciyansa, yana nuna kamar in ka fito kayi wani bayani, ai daɗi kake ji wani abu ya same shi. Akan me zaka ji daɗi wani abu ya samu wani? Saboda wani dalili? Ko wanda ba musulmi ba ma, dan me zaka ji daɗin wani abu ya same shi? Illa iyaka in yayi daidai ka faɗi yayi daidai, in yayi kuskure ka faɗi yayi kuskure. Ba mu da wani riba cikin jin daɗin abin da ya same shi. Wannan abu shi ya jefa kansa, kuma shi yake da ikon ya fitar da kansa ciki. To amma abin da yasa zan yi magana, nukuɗoɗi ne nake son zan bayyana su a taƙaice kaman haka. Nukuɗoɗin nan da zan fara bayyana su, a nukuɗar farko ita ce abin da ya shafi wato alaƙar rikicin sannan da gwamnati, da yadda aka yi muka shiga da sauran abubuwan da yake faruwa, alaƙansa da gwamnatin mai girma Ƙauran Bauchi Bala Abdulkadir Muhammad, gwamnan Bauchi. A so da yawa waɗansu malamai waɗanda ba 'yan jihar Bauchi ba sun tsoma bakin su a abin, suna zargin gwamnati da cewa me yasa ƙaura yake yin haka, me yasa ƙaura yake yin haka. To wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar ku tsoma baki akan abin da baku da ilimi, ba ku san mafarin rikicin ba, ba ku san tsakiyar rikicin ba, ba ku kuma sanya ƙarshen rikicin zai kasance ba, saboda ba 'yan garin bane. Kuma maganar da zan yi, ba na yin magana a mazauni na wai ni na ɗan ɗariƙa, shi yana ba wahabiye, yana ɓangaren ƙin annabi. A'a, ni ba akan wannan nake magana, ina magana ne a babin ayi adalci, a babin ayi adalci. Abin da yake faruwa, yan uwa, magana ta gaskiya shine shi wannan bawan Allah Dr. Jaki mutum ne da Allah ya jarrabe shi da dukkan fada da duk wata gwamnati da ka sani an yi a Bauchi. Kuma abin da ya kamata ku sani, ba gwamnatin ƙaura ba ne farkon gwamnati da ta ce a kama mutumin nan ko ta yi fada da shi, ba ita bace. Ya yi fada da gwamnatin Ahmad Mu'azu, ya yi fada da gwamnatin Isa Yuguda, ya yi fada da gwamnatin MA Abubakar, yanzu yana fada da gwamnatin Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi. Wannan gwamnatocin uku, a tsammani na gwamnati ɗaya ne bani da yaƙinin, ban sani ba ko ita ma ta yi, gwamnatin Isa Yuguda, amma gwamnatin Ma'azu sai da ta kama shi ta ɗaure shi, MA sai da ya kama shi ya ɗaure shi, ga wannan gwamnatin ƙaura sai da aka tashi aka ɗaure shi. To dan Allah, abin da ya kamata mu tambayi kanmu.
Shi kaɗai ne malamin Wahabiya a Bauchi? Shi kaɗai ne wanda yake faɗa da waɗansu duk gwamnati? Shi kaɗai ne da ya zama ba wani malamin da wata gwamnati ta taɓa kamawa sai shi? Me yasa zamanin Mu'azu aka kama shi? Me yasa MA ya kama shi? Me yasa a wannan gwamnatin Ƙaura aka kama shi? Yayi kuma faɗa da Isa Yuguda. Ba gwamnatin da za ta zo bai faɗa da ita ba, ba gwamnati. To daga nan ya kamata waɗanda ba a garin suke ba, ba su sanya dawar garin yake ba, su tambaya meye wannan mutumin. To shi yana da wani tactics. Ka'idan wannan mutumin Dr. Jaki, tactics ɗin da yake amfani da shi shine yana tafiya da abu guda biyu. Abu na farko shine khalif tu'raf, ka saba domin a san ka, ka saba domin a san ka. Abu na biyu shine faɗa da wanda ya fika, domin shi ya fika, duniya ta san shi, in an ga kana faɗa da shi kai ma sai a san ka. Da haka yana ɗaukan cewan bari ya yi faɗa da gwamnati, sai ya zamana tun da gwamnati ai a duniya ta santa, abu ce shahararriya. In yayi faɗa da gwamnati sai ya ce, a wannan ai babban mutum ne, yana ma iya faɗa da gwamna, yana ma iya faɗa da shugaba kaza. Wallahi tallahi wannan shine dalilansa guda biyu: khalif tu'raf, saba a sanka, faɗa da wanda ya fi ka, faɗa da gwamnati. Wannan dalilin shine manyan dalilansa guda biyu. Amma ba haka ba, me zai jawo ya dinga faɗa da gwamnatoci gaba ɗaya? Shi kaɗai ne malami a Bauchi ko shi? Dan ni ina astaghfirullah, ina mamakin ga mutane suna kiran wannan mutumin malami. Wallahi tallahi wannan Dr. Jaki za a kira shi malami, an ci amanan ilimi. To abin da yake faruwa, yan uwa, ƙaryarsa da nake so zan bayyana a taƙaice kamar haka. Na ga a Honorable Abdulrazak Nuhu Zaki, kwamishina a yanzu, ya yi bayani ɗazu, sai na yi mamakin yadda maganar sama ya yi tansiki da abin da ni ma nake so zan faɗa. Maganar da yake cewa wai shi ya ba da kashi 70 a gwamnatin Ƙaura, wallahi ƙarya yake, wallahi tallahi ƙarya yake. Kuma in ba ku san dalilin faɗan ba, ga dalilin faɗan. Bayan wancan abu biyu da na gaya muku, asalin dalilin faɗan, wato gwamnati da ta zo ta ware dukkan ɓangarorin addinai, har da na Kirista, da rabe-rabe da yake cikin musulmai, ta ware kowane ɓangare, ta ce kowane ɓangare ya kawo abin da za a yi masa. Ɓangaren ɗariƙa, mun san gwamnatin nan ta yi, wanda da daga farko da ba mu sani ba da muka nuna wa gwamnatin yatsa. Shi Honorable Abdulrazak Nuhu Zaki, shi muka zauna da shi a gidansa, ya ce ga abin da gwamnati ta yi, ta gina masallaci a guri kaza da guri kaza da guri kaza wa 'yan ɗariƙa. Abu wanda ya fi bayyana shi ne kuɗi da gwamnati ta ware ta ce za ta ba wa kowane ɓangare, sai gwamnati ta ce ba za mu ɗauki kuɗi cash mu ba kowane ɓangare ba. Abin da za a yi, kowa ya nuna project da za a yi maka. Masallaci za a yi maka, nuna gwamnati, ka kawo injiniyoyinka ta dinga sake maka kuɗi a hankali kana executing ɗin project ɗinka. Wannan shine abin da gwamnati ta ce. Makaranta za a yi, nuna, ka kawo injiniyoyinka ana sake maka kuɗi a hankali ana baka, amma ba za a ɗauki kuɗi tsugugu a baka ba. Wannan dalilin ya jawo ɓangaren ɗariƙa, gwamnati ta sani, aka yi mana gidan baƙi, gashi nan a filin Maulana Shehu Usman Bauchi, wanda wannan gidan baƙin an zo da injiniyoyinmu, amma gwamnati ita ce take dubawa da yanayin tsarin aikin da yadda aka tafiyar da aiki har aka gama komai. Izala ɓangaren Jos, a nan wajen kasuwan shanu suka nuna masallaci tafkeke da za a gina musu, suka kawo injiniyoyinsu, aka dinga sake musu kuɗi a hankali a hankali suka gama aikinsu. Izala ɓangaren Kaduna, Gwallaga, su ma suka kawo makaranta suka ce a yi musu, gwamnati take sake musu kuɗi da a hannun injiniyoyinsu har aka gama aiki. To kai Dr. Jaki, me za a maka? Abin da za a yi masa shi sai dai a ɗauki kuɗi miliyan 100 a bashi. To shi ne ƙaryar da kuka ji yana yi, an biyo ni da miliyan 100. Ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, wallahi tallahi ƙarya yake yi. Ba wani wanda ya zo ya ɗauki miliyan 100 ya bashi ya ce masa gashi. Mutumin da a bakin titi kan 5,000 zaka ga yayi haka suna ƙoƙarin faɗa da almajiransa, shine za a bashi miliyan 100 ya ci? Makaryacin banza, makaryacin wofi. Kai wata ƙaryar mana da za ta kama hankalin mutane, kai wata ƙarya da za ta kama hankalin mutane. Kun ji dalili cewa aka yi nuna masallaci kake so a gyara maka, makaranta kake so a gyara. Ya ce shi yana da masallaci, yana da makaranta, a bashi kuɗi. Aka ce gwamnati ta ce abadan, sai dai ka nuna aiki a yi maka. Babu laifi, babu shakka a lokacin da Ƙaura zai zo, ba a inkari ya yi ƙoƙari wajen tallata manufofin Ƙaura da abin nan, ya yi iya ƙoƙarinsa, amma kashi 70 wallahi bai ba da kashi 10 ba. Maƙaryaci, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, bai ba da kashi 10 ba, ƙarya yake yi. Dan kawai ana dan gaya maka mujamalatan, wasu 'yan siyasan suna gaya maka, shikenan sai ka ruru. Yazo ya ce an bashi miliyan 100. To ku ji asalin labarin.
Kowane ɓangare da aka ce an ba su aiki aka yi musu. Kai ma nuna aiki, ya ce shi sai dai a bashi kuɗi. Wannan dalilin ne zai kai mu, idan mutum ya yi musu, za mu fito da gaba na biyu. Almajiransa da suka ji an ce musu malam nuna aiki, ya ce sai dai a bashi kuɗi, ya iya nuna. Wasu daga cikin almajiransa wanda suke da almajiransa ne suka ware, suka balle a jikinsu, suka ce wa gwamnati, mu kan ga guri, a gina mana masallaci, a yi mana makaranta. Gwamnati ta je ta gina musu masallaci. To kun ji hakikanin abin da yake faruwa. Cewan an biyo shi da miliyan 100 ƙarya yake yi, sharara teke iya ta abba ne, ta zo mu ji ta ne, ƙarya yake yi, giza ne, ƙarya yake yi, giza ne. Da haka masu cewan kuna tunanin ya ba gwamnatin Bauchi yan kaza, da Allah zan tambaye ku, in dai kana da hankali, wannan mutumin ka shigo Bauchi wai dan ka ga me tasirinsa, wallahi tallahi bai ci anguwansa ba. A Dutsen Tanshin ga makwabtansa nan duka ba ma sabin sa sallah, ba su ma yadda da tunaninsa ba. Kawai mutum ka zauna baka da wani tasiri sai rashin mutunci da zagin malamai da cin mutunci, abin da ka iya kenan, kuma ka dinga ma mutane rashin kunya. Gwamnati ta biyo ka kuma shikenan ka kama gudun fanfalaki ka ce ka yi hijira. Munafiki, guduwa kai. Hijiran waye kai? Hijiran wa kai? Me ladan hijiran ka? An hana ka sallah ne? An hana ka azumi ne? An hana ka zakka ne? An hana ka tafsiri? An dai hana ka zagi. Kai kuma ba za ka iya rayuwa ba sai ka yi zagi. Don haka kuma da aka biyo ka, da kana cewa almajiranka sun baka shawara, malam ka gudu, ka ce ni in gudu, in gudu ni din, to ai ban ci jarrabawa ba kenan. Da bakin ka baka faɗa. Yanzu kuma ya gashi nan ɗan sojoji da aka tura maka zunzurutun tsoro, sojojin da ba su kai mutum 100 ba kun ce mutum 700. Ko mutum 100 ba su kai ba, ba sojoji ba, afuwan, jami'an tsaro da aka tura ba su kai mutum 100 ba, amma saboda tsorata kun ce mutum 700. Kuma kaga inda yau muna son cin mutuncin mutumin nan, muna son nakasta shi ko walakanta shi, ai mun san me ya faru da lokacin da jami'an tsaro suka shiga gidansa. Amma duk cikin mu ya fito ya faɗi wannan maganan? Ba wanda ya fito ya faɗa, saboda ba ma son mu walakanta shi. Ta kai wa da jami'an tsaro suka shiga, matansa hijabi suka sa mishi, hijabi suka sa mishi, ya tsallake ya gudu. An sa maka hijabi ka tsallake ka gudu. Ba mu fito mun faɗi wannan ba saboda muna ganin mu rufa maka asiri. Duniya tana kallon ka gudu da hijabi, an sa maka hijabi kayan mata, ka tsallake ta katanga ka gudu. Mun faɗi wannan? Ba mu faɗi wannan ba, saboda muna son rufa maka asiri. Amma duk da haka kuma kana zuwa gefe kana ta zage-zage. Ba wanda ya hana ka zaman Bauchi. Zaka dawo Bauchi ka zauna, zo ka yi zamanka a cikin iyalanka da 'ya'yanka da masallacinka da almajiranka da makarantanka. Ka zo ka zauna da sharaɗi ka yi karatu yadda kowane malami yake karatu, ka karantar yadda kowane malami yake karantarwa. Baka yadda da ɗariƙa ba, fito a littafin ɗariƙa ka ce kaza ban yadda da shi ba, ka yi raddi, kamar yadda mu ma muna fitowa da shi a littafin Wahabiya mu ce ba mu yadda da kaza ba, mu yi raddi. Amma cin mutunci, ka zagi gwamna, ka zagi shugaba, ka zagi malamai, sannan kuma an biyo ka ful, kai ne mai fika-fikin guduwa, ka yi firo ka gudu gudun fanfalaki, ka kuma ja gefe kana cewa ka yi hijira. Ƙarya kake, ba hijiran da kai, ba hijiran da kai, ba hijiran da kai. Bauchi tana nan tana jiran ka da sharaɗi, amma ka zamo mai ladabi, mai hankali, mai nutsuwa, mara zagin manya, mara cin mutuncin mutane, mara zagin shi wanda baya zagin shugabanni. Kuma a nan wallahi yan uwa nake jinjina wa gwamnan Bauchi, saboda ni na jima ban ga gwamna mai haƙuri irinsa ba wallahi. Dan Allah takayyal, takayyal wannan abin da Dr. Jaki yake yi wa gwamna, ka fito kana cewa gwamna butulu, butulu, mara adalci, wanda bai san me yake yi ba, kana zagin gwamnati. Dan Allah takayyal, bari lissafa muku wani gwamnoni. Kuna ganin in El Rufa'i ne a Kaduna yake ya isa yi wannan abin? Wallahi tallahi wudin sati ɗaya an gama, an daina jin labarinsa da ɗuriyarsa, da El Rufa'i ya murƙushe shi. Kuna ganin zai yi wa Ganduje wannan abin? Zai yi wa Ganduje wannan abin? Kuna gani zai iya yi wa gwamnan Gombe wannan abin duka ya sha? Amma mu da yake gwamnan mu yana da haƙuri, kullum zaka je zaka ga calbinsa yana danna, yana istighfari, yana kaza, yana istighfari. Abinda ma mutane ba su sani ba fa, ba fa gwamna ba ne ya tura jami'an tsaro su kamo shi. Wannan umarnin kotu ne, kotu ce ta ce ya zo, ya ki ya zo, kotu ta ce a je a nemo shi, wanted. Ba hannun gwamna, ba ruwan gwamna ko lamin karibin wala min bayidin. Amma wasu a can wani gari da ba ku san me ake ba, kun zo kuna cewa gwamnatin Bauchi ta tura. Kuma sannan abu na biyu, wai suna cewa akan matsalan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Dan Allah ku ji tsoron Allah, dan Allah ku ji tsoron Allah, malaman da suke faɗan haka ku ji tsoron Allah. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in din da kullun alal aqalle mun faɗe ta so biyar. A sallah asuba mu faɗa, azhar mu faɗa, la'asar mu faɗa, magariba mu faɗa, isha'i mu faɗa, duka wannan duk muna faɗa don mu ƙaryata ta.
Wa yake faɗa da shi akan iyaka na'budu wa iyaka nasta'in? Ƙarya kake, ana faɗa da shi ne akan ya ce baya son taimakon Annabi. Wannan ita ce maganan. Fassaran iyaka na'budu wa iyaka nasta'in shine ba na son taimakon Annabi, shine fassaran iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nemi ya tada hankali da rashin zaman lafiya a garin Bauchi, dalili kenan. Kuma kai yanzu ka kaddara dan Allah inda gwamnatin nan ba ta haƙuri da wannan mutumin, mutumin da ya fito yake barazana wa gwamna, wallahi in na mutu yau kai ma zaka mutu. Gwamna fa, gwamna fa, yau in na mutu kai ma zaka, number one citizen, wanda akwai dokar da in ya rattaba ta ya sa hannu sai dai Allah ya isa, ba mai iya kawar da ita. Amma yake yi wa gwamna wannan barazanan, yau in na sa hannu zaka mutu, kai ma in ka kashe ni yau zaka. Kai da kake faɗa kuma cewan wallahi in sun zo za su gani bayan da za mu je, an turo maka 'yan wasu jami'an tsaro 'yan kaɗan, duk ka bi ka ruɗe, ka ce an tura maka jami'ai 700, 700, to ba su wuce mutum 70 ba. Tsoro ka ji ka gudu, tsoro ka ji ka gudu. Da haka waɗanda ba su san haƙiƙanin abin da yake faruwa ba, ku ji tsoron Allah, ku ja baki ku yi shiru. Ku kun sani malaman Wahabiya, wannan mutumin ba ɗan arziki ba ne. Dan in kun ce muna so mu gaya muku, duk wanda ya goyi kare to zai san yadda zai yi da bakinsa. Dan babu baka da sharaɗin cewa in ka goye shi baka sa wa bakinsa linzami ba, wata rana ba zai ciji bayanka ba. Wannan sharaɗin ne lokacin da ya yi wa Annabi rashin mutunci, ya yi suwul adabi, muka gaya muku muka ce kar ku bi bayansa, kuka ƙi kuka bi bayansa. Ƙarshe gashi ya zo ɗaya bayan ɗaya sai da ya zage ku tas. Shugabannin Izalan da suka shigo jirgi da gwamnan Adamawa suka dira a Bauchi, suka roƙi gwamna arziki domin a ba da belinsa, aka ba da belinsa. Ba su bar cikin gidan gwamnati ba, ya hawa kan mimbari ya ce musu Allah ya isa. To me ya jawo? Kana ganin mutumin da ya ci mutuncin manzon Allah, kai zai ga kiman kai kiyaye mutuncinka? Kai zai ga kiman kai kiyaye mutuncinka? Wannan mutumin magana ce guda ɗaya, kun sani ba malami ba ne, ba malami ba ne. Dr. Jaki ba malami ba ne, baƙin jahili ne, number one a sahun jahilai wallahi. Baƙin jahili, baya iya jan komai daidai. Qur'ani ya ɓata, hadisi ya ɓata, aya ya ɓata, larabci ya ɓata, komai ɓata shi yake yi. Jahilin banza, jahilin wofi, kun sani. To ku fito ku gaya wa mutane mutumin nan jahili ne, a daina taruwa a gabansa da sunan malami. Amma sai ku fito kuna wani ninkufunci, wallahi malamin mu yana cikin wani matsala, kuma malam Ahlus Sunna su taya shi da addu'a, su taya shi da addu'a, kuma yi wa'azi ya daina abin da yake yi, kuma yi wa'azi. Wa yana shi ya zauna a Bauchi, ya zo ya zauna, amma ya daina cin mutuncin gwamnati, ya daina cin mutuncin Annabi, ya daina cin mutuncin bayan Allah, yayi wa'azinsa yanda kowa yake yi. An hana shi taba ɗariƙa, ba wanda yana kaka taba ɗariƙa, zo ka taba. Mu ba gashi muna taba wahabiyancin ba, an kama mu ba a kama mu ba, saboda abin da muke faɗa facts ne, a littafi muke ɗauko mu karanta. Kai ma ɗauko abin da bai maka ba na ɗariƙa, ka buɗe littafi ka karanta, laba'as. Ka buɗe littafi ka karanta, laba'as. Wannan bai mun ba, kaza kaza, a bid'a ne, shirka ne, yanda ka saba faɗa, amma ka buɗe littafi. Amma kawai ka hau drum ranar Juma'a ka yi ta zazzago rashin mutunci, ka zagi wanda ka ga dama. Huɗubar Juma'ar da ake so mutane a yi musu abin da zai amfane su, amma ka zo kan huɗubar Juma'a ka rasa me ake so a koyarwa mutane. Wa'azi ko wa'azin turmi wanda ake yin sa a tsakiyar kasuwa yafi naka tsafta, yafi naka tsafta. Sannan kuma a dinga goya masa baya, kuna wani cewa wani wai gwamnatin Bauchi ta takura shi. Ba wanda ya takura shi, shi ya takura kansa. Da haka magana ta gaskiya, mutane ku ji tsoron Allah. Wannan abin da yake yi, ni wallahi tallahi mamakin gwamnatin Bauchi nake ji, mamakin Kauran Bauchi nake ji, ba dan komai ba saboda haƙurinsa. Dan ina tabbatar muku wasu gwamnoni ne ba su bashi ba, da tuntunin wani labari ake yi, da tuntunin wani labari ake yi. To amma dai gwamnan mu Allah ya sa mutum ne mai haƙuri, mai kawaici, ya yi kawaicin, ya yi haƙurin, ba laifi, muna godiya, Allah ya saka masa da alheri. Amma dai ya sani in an samu fitsararru irin waɗannan, dole za a ɗan yi musu gargaɗi, a ja musu kunne, saboda kar na baya su taso su ɗauka cin mutuncin gwamnati da zagin gwamnati da zagin shugabanni wani abu ne daidai. Ya kamata gwamnati ta ɗan kaɗa mai ƙararrawa da zai dawo hayyacinsa. Da haka kuma batun cewa a wai ka zo kana maganan ba ka gudu ba, ka zo kana cewa kana tara mahaukatan da ka tara a gaban ka, to zan yi gudun, zan yi hijira, kun yadda? Ya sun yadda. Munafiki, ka tsaya mana, ka tsaya mana. Sai kurin ƙarya, kurin banza, kurin wofi. Ko maganar da muke so mu gaya wa mutane, an ba shi miliyan 100, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi, ƙarya yake yayi kwaɗayin a bashi ba a bashi ba, an hana shi, yake faɗa da gwamnati.
Ya yi kwaɗayin filin gwamnati a ɗauka a bashi, gwamnati ta hana, ta ce wannan filin 'yan jihar Bauchi ne. Maƙaryaci ne, azzalimi ne, wallahi azzalimi ne. Kuma wannan al'adansa ne, faɗa da dukkan gwamnatoci, faɗa da dukkan gwamnatoci. Don haka ku Wahabiya ku gaya masa gaskiya, 'yan uwansa Wahabiya ku gaya masa gaskiya. Malam, in za ka dawo, ka dawo ka zauna lafiya. Duk lalacewan gwamnan jihar Bauchi bai kai Fir'auna ba, amma Allah da ya tura Annabi Musa ya ce idan kun je wajen shi faƙula lahu qaulan layyinan, ku gaya masa magana, magana mai daɗi, la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha. In kun gaya masa magana mai daɗi za ta iya ratsa zuciyarsa ya faɗaka ko kuma ya ji tsoron Allah ya bar abin da yake yi. To ya wanda bai kai Fir'auna, Fir'auna an ce a gaya mai magana mai taushi, kai kuma duk iya wa'azinka baka kai Annabi Musa ba. Aka ce gaya wa Fir'auna magana mai kyau, kai shikenan kullun ka zo ka ce wallahi ƙaura baka isa ba, baka isa ba, butulu duka wannan me ya maka? Saboda me? Saboda me? Da aka magana ta gaskiya, wannan mutum mutum ne maƙaryaci. Batun cewa wai yana faɗa akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, magana ɗaya ce, ya ce baya son kalman, baya son taimakon Annabi. Wanda baya son taimakon Annabi kuma ku ji ta muna faɗa ƙarara, ɗan wuta ne, arni ne, duk wanda ya ce baya son taimakon Annabi. Wannan babu wani magana kai, kai tsaye mubasharatan, wanda duk ya ce baya son taimakon manzon Allah ɗan wuta ne, arne ne, fasiki ne, mujirimi ne, kafiri ne, duk wanda ya ce baya son taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan haka take, wallahi haka take. Da haka kuma ya zo ya ce an ce baka son taimakon Annabi, ka zo ka ce ka ce wai akan matsalan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, wai to me yasa sauran malamai duk ba kama su ba, ba su karanta iyaka na abudu wa iyaka nasta'in din ne? Akan iskancin ka ne kawai. In zaka daina wannan iskancin ka daina, in zaka daina wannan iskancin ka daina. Wannan shine magana ta gaskiya. Yawa, wannan shine magana ta gaskiya. Zaka daina wannan iskancin ka daina. A ƙarshe, kira da zan yi kashi na biyu shine, jama'a, a kun ga abin da ya faru lokacin da shi wannan zai gudun fanfalakin nan. A wajen gudun fanfalaki nasa a gurin sai da ya yi maganar da ya soki janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A gurin sai da ya yi maganar da ya soki janabin Annabi. Amma abin da ya bamu mamaki, he ga malaman Wahabiya, musamman wasu wanda muka ji su daga wani a ɓangare, sun ja baki sun yi shiru, ko ba su gani ba ne. Dama na ce barin sa ido in ji me za su ce. Kwanaki ba za ku manta ba, an samu wasu 'yan uwa masu yin shiri mai sunan shirin fashin baki. Akwai Barista Bulama Bakarti, akwai Barista Abba Hikima, akwai Jafar Jafar, akwai wannan wanda yake aiki a Freedom Radio nan. Suna dai shirin fashin baki da suka yi. Shi Barista Bulama Bakarti sai yi wata magana. Maganar da ya faɗa sai ya ce malamai ya kamata su ji tsoron Allah, su daina shiga cikin hidimar siyasa kai tsaye. Suna ganin, sai ya faɗi wata magana, zan hakaito ta, sai yake cewa kuna ganin inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan zai yi APC ne ko zai yi PDP? Wata magana makamancin haka. Aka samu wasu baristoci a Kano da baristawa ne da wasu malamai suka taso, wannan maganan har shi Dr. Jaki na garin nan, wannan maganan cin mutuncin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ta yaya zaka yi ka ce inda Annabi yana nan zai yi PDP ko zai yi APC? Suka yi tayi, suka yi tayi, suka ce ya soki mutuncin Annabi. Sai gashi ga dan uwanku yanzu Dr. Jaki ya zo zai yi wannan gudun fanfalakin da zai yi, ya ce sunan shi Hijira. A wajen wannan gudun fanfalakin sai yake magana, yake cewa in kun ce na gudu, sai ya kira sunan Annabi, sai ya ce to ku ce wana ma ya gudu, sai ya kira sunan Annabi. To dan Allah yana son ku yi muƙarana da wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yana raye zai yi APC ne ko PDP, da wanda ya ce in an ce ya gudu a ce wana ma ya gudu, ya kira sunan Annabi. Waye mai sul adabi? Definitely wanda ya ce in an ce ya gudu wana ma ya gudu da sunan Annabi shine mai sul adabi. Ba ku fito kun ce masa komai ba, kuka ja baki kuka yi shiru, kuka ja baki kuka yi shiru, waɗancan kuma kuka kai musu hari. To wannan wani irin rashin adalci ne? Bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Allah yana umartan ku da adalci. Ina adalcin ku yake? Dan me kuka ja kuka yi shiru? Ina adalcin ku? Ina adalcin naku? Saboda dan uwanku ne ya faɗa kuka ja kuka yi shiru, su kuma waɗancan kuka kai musu hari saboda zalunci.
Ina adalcin inda gaske kuke, in Annabi sallallahu alaihi wasallam kuke karewa, ina adalci? Ba Allah ba ne tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa? Ba haka Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana ba? Ba haka Allah ya gaya mana ba? La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitina. Allah yana son mutane masu adalci. Dan uwanku ya fito ya ce in ya gudu, ya kira sunan Annabi ya ce wane ne ya gudu, kuka ja kuka yi shiru. Waɗansu kuma sun ce kuna ganin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan zai yi APC ko zai yi PDP, kuka ce sun ci mutuncin Annabi, wannan kuma kuka ja kuka yi shiru. Wannan irin rashin adalci ne, wani irin son zuciya ne wannan. Ya kamata a ji tsoron Allah, a dinga ajiye abubuwa yadda ya kamata. Kuma kun ga kamar yadda na faɗa, ba mu da niyyan abin da ya sa muka yi shiru ba ma magana, saboda wasu wahabiyan sun raya a ransu da shi Dr. Jakin da shi wani abu, su suna ganin kamar wai jin daɗi muke yi ya shiga wannan halin. Dan me za mu ji daɗi? Akan me? So muke ka shiryu, ka daidaita, ka dawo, ka nutsu, ka koma tafarki madaidaici. Alal aƙalli ko wahabiyancin kan zaka yi, amma ba da hauka ba. Ya zamana cewa kana yin abubuwa yadda ya kamata, kana magana yadda ya kamata, amma ba ka zo ka gama cika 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 baki cewan wallahi ba abin da aka maka. Kuma babu yanda za a yi, yan uwa ku lura, gwamnati ta ji mutum yana cewa a shirye muke, in kun zo za ku ga shirinmu, a shirye muke. Mutumin da yake gaya wa gwamnati haka, da Allah in ta tashi sai ta tura jami'an tsaro da tsintsiya? Ba da tsintsiya za ta tura su ba, saboda ya riga ya bayyana kansa cewa in an kashe shi zai iya kashe gwamna, ɗalibansa za su iya kashe gwamna. Kuma ɗalibansa sun fito sun yi ikirari sun ce in an taɓa shi za su taɓa, in an kashe shi za su kashe. To kaga ashe gwamnati in za ta je wannan gurin bata san wani irin makamai suka tanada ba, bata san wani irin bama bamai da harsashai da me da suka daddana a gurin ba. Dole gwamnati in za ta tafi, ta tafi da shiri, dan watakila zai iya yiwuwa sun tanadi makamai, watakila sun tanadi mabamai. Kaga gwamnati za ta tafi da shiri. Amma sai abin takaici, abin mamaki, mutumin da ya faɗi wannan kuma ana shiga sai gashi ana sa mai hijabi yana tsallakawa ta katanga da hijabi. Kaga wannan ba daidai ba ne. Da haka mutane muna faɗa da Jaki, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Muna maka nasiha da ka ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, ka kyautata harcenka, ka kiyaye alfarman gwamnati, ka kiyaye alfarman malamai, ka dawo ka ci gaba da zamanka a Bauchi, kana nan cikin tanshinka ba komai insha Allah tabaraka ta'ala. Amma dai ka kiyaye alfarman bayin Allah, ka kiyaye alfarman da sukan gwamnati da sauransu. Ba sai ka yi faɗa da gwamnati zaka ci abinci ba. Yau ba sai ka yi faɗa da gwamnati zaka ci abinci ba. Allah ya kyauta mana, Allah ya kyautata mana ƙarshen mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tsare mu daga su'ul qadari. Daga ƙarshe, abin da nake cewa nasiha zuwa ga malamai, ga dukkan wanda Allah ya bashi mimbari. Allah tabaraka ta'ala bai ba mu mimbari dan mu fito mu faɗi son zuciyarmu ba. Duk wanda kaga yana tsaye akan mimbari, wannan mimbarin mimbarin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Ana kyautata zaton ka yi aiki da mimbarin irin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake son a isar wa al'ummansa, a wayar ma da al'ummansa kai. In ya zama mimbarin ka ya zamanto gurin faɗan interest ɗinka da son zuciyanka da zagin gwamnati, to wannan kana yi wa kanka aiki ne, ba kana yi wa al'umman musulmi aiki ba, kuma kana yin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi ba. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake cutar mutane, malami zai zo ya kafa mimbari, ya riƙe sifika, daɗin sifika da daɗin eko sai ya saɓe shi, sai ya zaci zai iya zagin kowa da kowa, ya zagi gwamnati, ya ci mutuncin shugabanni, ya zaci zai zauna lafiya. Ko in ya ga tarin jama'a a gabansa da suka zo, a zatansa wannan jama'an sun zo ne dan shi, kuma duk wanda yake wajen ya yarda abin da yake faɗa, ya yarda da abin da yake faɗa ne, sai ya zaci in sama za ta faɗo, wannan mutanen za su sa hannu su tare shi ya tsira. Wallahi ran da gwamnati ta tashi za ta rarime ka, ran da gwamnati ta tashi za ta rarime ka, zaka gane baka da wayo. A lokacin zaka ga duk mutanen nan sun watse maka, sifika ka ba za ta cece ka ba. Kamar yadda ya faru da Dr. Jaki, suna sallan asuba aka je aka same su. Wallahi da jami'an tsaron suka shiga masallacin, ina gaya muku yan uwa, suna shiga masallacin limamin sai ya yanke sallah, duk yanke sallah suka yi. Aka ce a kulle masallaci, jama'a suka fara, mu sallan asuba kawai muka zo, ba ruwan mu ba. To kun gani, sun gudu sun bashi. Ƙarshe hijabi aka sa ya tsallaka ta katanga. To me amfanin irin haka? Ƙarshe hijabi aka sa ya tsallaka ta katanga. Kun gani, ita gwamnati tana da ƙarfin da ba mai iya faɗa da ita sai Allah.
Ba a iya faɗa da gwamnati sai Allah. Duk wanda kaga yana iya faɗa da gwamnati, sai dai gwamnati yar uwanta, amma ɗaiɗaiku ba su iya faɗa da gwamnati. Sun gama cika baki, sallah ma sun kasa yi, yanke ta suka yi. Na biyu kuma malamin su aka sa mai hijabi ya tsallake katanga. To me amfani irin haka? Me amfani irin haka? Da haka malamai, mu ji tsoron Allah, mu gaya wa mutane abin da Allah yake so, abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yake so, mu zakkarar da su. Shugabanni, inda hanyar da za mu yi musu nasiha, in mun gansu mu gaya musu. In kuma ta kama dole sai akan mimbari za mu yi musu, mu yi musu ta hanya mai kyau, ta maganganu masu daɗi, maganganu masu kyau. Ka gaya masa, zai ji, zai fahimta insha Allah. Shugaba ka mai nasiha, ka yi mai wa'azi, zai fahimce ka. Amma in ka zama na mabiya sun cika ma ido, sun ziga ka, ko daɗin eko ya ɗebe ka, ran da gwamnati ta tattaro ta biyo ta kanka, zaka gane baka da wayo. Don haka muna faɗa, duk ƙarfinka, Dr. Jaki, ka tuna baka kai Abdul Jabbar ƙarfi ba, amma yau yana hannun gwamnati, ta riƙe shi gam, ya ruku, ba kuma abin da mabiyansa suka isa su. Duk ƙarfinka baka kai 1 bisa 1000 na Sheikh Ibrahim Alzakzaky ba, gwamnati ta riƙe shi gam, shekara da shekaru yana hannunta, ta kuma hana komai da komai, ya kuma hannu. To kai da alal akalli duk cikin mutanen nan baka da mabiya ɗaya bisa dubunsu, kai ne zaka fito kai faɗa da gwamnati, ka fito ka zagi gwamnati, ka ci mutuncin gwamnati, ka zagi shugaba. Me ya maka? Dan ma Allah ya sa gwamnan namu yana da haƙuri. To Allah ya ƙara wa gwamna haƙuri, Allah ya ƙara wa gwamna haƙuri, Allah ya ƙara masa haƙuri, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya a state ɗinmu. Kuma shi ma Dr. Jakin muna mai fatan addu'an shirya. Duk wannan abin da ake yi, mu ba ma burin mu ga wani ya walakanta, ba ma burin mu ga wani ya walakanta, ba ma burin mu ga wani ya tozarta, ba mu burin mu ga wani ya fita daga cikin iyalansa ya yi gudun fanfalaki ya koma wani gari ya dinga gudun kiran gudun fanfalaki hijira. Ba mu da wannan burin. Muna burin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shirye shi, Allah ya ganar da shi, Allah ya sa ya dawo ya yi karatu, ya bar wannan hayaniyar da yake yi da sunan sunna, tauhidi. Ƙarya kake yi. Ba wani musulmin da bai yadda da iyaka na budo iyaka na sayin ba. Akan ta muke, ba akan ta ake faɗa da kai ba, akan ka ce baka neman taimakon annabi ne. Kuma wannan kaɗan ne. Duk inda zaka je ka gudu ka tafi jami'ar Islamiyya ta Madina, ka je ka yi musu wannan haukan, ka ce baka neman taimakon annabi, a ranar mamlakar Arabiyyar Saudiya ta filla kanka, sai ta fille kanka. Kuma wallahi duk wanda ya raina manzan Allah, ƙarshensa kenan sai rayuwa ta masa kunci. Duk wanda ya raina annabi, ƙarshensa kenan sai rayuwa ta masa kunci. Da haka Allah ya sa mu dace, Allah ya gyara mana imanin mu, Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da shi. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.